To madalla, masu kallon shirin Ina Kwana, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci daga nan tashar Muhasa da ke yada shirye-shirye a decoder StarTimes lamba 170 da kuma ta NigComSat a tauraron dan Adam kyauta. Muhammad Awal Suleiman ne ke ci gaba da kasancewa da ku da kuma Baba Shehin Malami Alhaji Halir Adamu Gwangwazo da Hajji Aisha Tasile. Baba, barkamu da dawowa.
Barka gare Malam Awal da masu kallon mu a cikin shirin Ina Kwana na Muhasa Talabijin.
Baba, ka sha shayi ku a hutun nan?
Tukuna.
Tukuna dai ko? To madalla. Masu kallo, kamar yadda muka yi muku alkawari, idan mun dawo muna tare da gogagge masanin harkokin siyasa da diplomasiya, wannan kuma ba kowa ba ne illa Farfesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Bayero ta Kano. Muna tare da Farfesa kai tsaye ta wayar tarho. Farfesa, barka da safiya.
Ya barka kare, sannan ku da aiki.
To madalla, Prof. Prof, kamar yadda ka sani, abubuwa suna ta faruwa a kwanan nan dangane da siyasa, wadda daga cikin jam'iyya mai mulki da 'yan hamayya kowa yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa. Amma a iya cewa wani sabon labari shine furucin Sanata Abba Moro, wanda shine shugaban marasa rinjaye a Majalisar Dattawan Najeriya, inda ya bayyana cewa ai kasancewar Okowa, wato Ifeanyi Okowa, a matsayin abokin takarar a koyan da ya yi wa Atiku Abubakar mataimaki a zaɓen shekarar 2023 shine ya jawo Atiku ya kasa kai bantansa a zaɓen da aka yi. Ban san ko shin zama samun mataimaki yana da wani tasiri wurin cin zaɓe ko aka san haka?
Na, zama mataimakin ɗan takara ko a gwamna ko na shugaban ƙasa da ma dai wasu mukamai duk suna da tasiri a zaɓen wannan shugaban. Misali, ai idan za a yi zaɓe za ka ga ba wai shugaban ƙasa duk ya san kowa da kowane ɓangare na Najeriya ba. Don haka za a zauna a yi lissafi ne a ga cewa ina za a samo mutane masu ƙarfi a kowane ɓangare wanda za a haɗa kamar tim wanda za su sai da wannan ɗan takarar ga jama'a ya samu karɓuwa. Wani za ka ga mataimakin shugaban ƙasa ne za a fito da shi, wani kuma tun ma a nan za a yi kaso, in mun ci za a baka kaza, za a baka kaza, sai kowa ya koma a gurin da yake da ƙarfi ya ƙoƙari. To wannan magana da Abba Moro ya yi, akwai ɗan kashin gaskiya a cikin bayanin idan aka kalli yadda zaɓe na 2023 ya kasance. Na farko dai shi Okowa ɗin nan, jam'iyyar PDP ta mai riga, ta mai wando, ta mai hula, har da takalmi, domin a kanta ya zama sanata, a kanta kuma ya zama gwamna har sau biyu. Da aka kawo shi bai yi wani abun a zo a gani ba a zaɓe na shugaban ƙasa, amma kuma a zaɓen gwamna da aka zo bayan sati 3 sai wani abun a zo a gani har wanda ya tsayar ya ci zaɓen gwamna. To wannan shi yasa shi Abba Moro yake ganin cewa shi Okowa bai yi abin da ya kamata ya bai taimaka wa ita jam'iyyar, akalla a jiharsa ta ci jiharsa, domin ba ta ci jiharsa ba.
Prof. Prof.
Na.
Sai kuma yanzu ga wata sabuwa, shi Ifeanyi Okowa ya ballo dan ya ce wannan komawa da ya jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da sanin mai gidansa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, kuma cewa shi ma ya fara nannaɗa kayansa zai zuba a jaka ya ɗaure ya fita daga jam'iyyar PDP. Wataƙila baka riga ka ji wannan labari ba ko kuma ka yi wani kyakkyawan bincike a kansa, amma me zai zama makomar siyasar ƙasar nan in aka ce irin su Atiku da ake ganin su ne manyan jigogin adawa sun fita daga PDP, ko da bai koma APC ba, a me yake alamta ga ci gaban yadda demokradiyya take a wannan ƙasa?
Na, to ai wancan dai na farko magana taka mai bakin damo harshen damo ce. Na farko da yake cewa ya tuntuɓi mai gidansa Atiku sannan ya amince, wannan ta yiwu ba a ƙarƙashin ƙasa ko da gaskiya ko ba gaskiya, amma ba za ta yiwu a ce Dan ya zo ya ce zai fita ba, Atiku ya tilasta mun shi ce dole ba za ka fita ba. Wannan mai yiwuwa ne, amma gaskiyar maganar ko rashin gaskiyarta lokaci ne zai faɗa, zai nuna. Kuma batu da kake na irin su Atiku su fita daga PDP, me makomar a siyasar Najeriya? Ba wani abun da zai canza. Ai daman siyasar Najeriya ka kalle ta, ba a gina ta akan wata aƙida ko manufa ba. Su dai 'yan siyasa kawai suna kamar 'yan cirani ne, duk inda suka ga buƙatar su za ta biya ta siyasa nan suke, idan ba za ta biya ba sai su fita. Ai ba yau ne Atiku ya fita daga PDP ya dawo ba. Da kar mu manta, ko lokacin da za a yi jam'iyyar APC ba ya fita ba ya tafi, sai suka je suka yi APC din, kuma ya sake dawa PDP. Don haka fitarsa da wani abu ba wani canji da zai kawo a wai batun kawai karya 'yan hamayya. Kuma ka duba, ɗaiɗai ne a 'yan siyasar nan wanda tun da aka fito shekara ta 1999, wato sanda muka dawo wannan tsarin demokuraɗiyya, ɗaiɗai ne wanda suka zauna a cikin jam'iyyarsu tun daga farko har zuwa yanzu. Kowanne ya yi tsalle daga wannan ya koma wannan, daga wannan ya koma wannan. Da haka wannan ganin yinsa ba wani abun da zai canza. In ma can din ya ga ba a yi ba, ta iya yiwuwa ya dawo PDP, ta iya kuma idan ya ga bukatarsa a PDP za ta biya ya zauna.
Prof, to kamar yadda jigajigan ko kuma wasu shahararru 'yan siyasa da suke fita daga jam'iyyarsu suke komawa, misali masu komawa SDP. Me kake tunanin zai faru ga Najeriya, democracy a Najeriya, demokradiyyar Najeriya?
Na'am, to tsari dai na jam'iyyu na 'yan siyasa mu shine tuntuni suna da wannan batun su karya abokan hamayya, ko su rusa jam'iyyar ko su mata illar da ba za ta wani tasiri ba. To yanzu wannan abin da APC take yi ba sabo ba ne. Idan kuma ta tabbatan haka, ko dai ta ƙwace duk 'yan jam'iyyun sun koma cikinta, babu wato masu hamayya masu ƙarfi. Zai iya kawo wa ita APC ɗin wato nasara ta gajeren lokaci. Amma kuma daga ƙarshe abin ita kanta APC ba zai haifa mata ɗa mai ido ba, kuma wannan zai zama barazana ne idan ga shi kansu tsarin demokaradiyya da kuma zaman lafiya ma a ƙasar. Abin da zai sa na faɗa ka shine, na farko, idan duk aka rushe, misali aka koma jam'iyya ɗaya ko kuma jam'iyya ɗaya mai tasiri, duk sauran suka zama ƙanana ba su da wani tasiri. To ita kanta a cikinta za a samu rigingimu a wajen wa za a tsaidawa, domin ba wata manufa ce ta kasu ba, kowa zai shigo ne domin biyan buƙatar kansa. To a nan gurin za a samu rigingimu. Wannan shi yasa fa ita kanta PDP a zaɓen 2015 ta samu wa'annan rigingimu wanda ya kai wasu har suka yi yan PDP, New PDP, wasu kuma suka tattara suka je aka hada da su aka APC. A na ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan ma ba a samu wannan rigingimu a cikin gidan ba, to za a samu rigingimu a siyasar Najeriya. Domin idan 'yan ƙasa suka zaga ba su da wani zaɓi illa guda ɗaya, to za ki ga cewa ko dai idan za a zaɓe na gaba duk a samu abin da ake cewa wato revolt ɗin masu zaɓe, wato boran masu zaɓe, shine suke fitowa masu yi zaɓen. Kamar yanzu duba, kashi 26 ne kawai cikin 100, bai kai 30 ba ma waɗanda suka fito suka yi zaɓen nan. Don haka ya nuna mutane ba su gamsuwa da tsarin ba. To idan kuma ba hakan ba ta faru ba, idan suka ga ba su da abu kuma kura ta kai bango, to za su iya yin tawaye, wanda in kika duba a gurare da yawa da ake makure jama'a kuma gwamnati tana kama karya, sai ki ga an kai ga wato zanga-zanga, an kawo da rigingimu wanda ƙasar ta shiga wani hali. Ko su yanzu wa'anda suke wannan ƙoƙari, ai yaƙin da suka yi suka ce soja ya mimmike kafa, shi sa Suka fito suka yi ta zanga-zangan June 12, suka yi abu. To abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Idan har za a wa soja haka, to su ma in sun yi, kawai matun lokaci ne da za ki ga mutane sun kosa an musu irin wa'annan zanga-zanga ɗin.
Na'am. Prof, bari mu ɗan karkata zancen mu dubi kamar arewacin Najeriya da irin iskar da ke kaɗawa a siyasance. Yanzu ka dubi arewacin Najeriya, a iya cewa jam'iyya ɗaya ce mai ƙarfi, wato jam'iyyar APC. Ganin cewa ita ce mai mulki, kuma waɗansu daga cikin 'yan hamayya suna ta komawa, waɗanda ƙila a iya cewa ba su jima da barin gwamnati ba, suna komawa cikin wannan jam'iyyar ko kuma dama a ciki suke. Me wanda yake nunawa, duk da cewa gashi waɗanda suke ƙasa ba masu mukamai ba a arewacin Najeriya suna kokawa da cewa kamar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana yin waɗansu abubuwa wanda ke a ƙabilar Yarbawa ko 'yan arewa a kudu maso yammacin ƙasar nan su kaɗai aka fi kulawa, ko a rabon mukamai da rabon ayyuka na zahiri ba a takarda ba. Amma kuma gashi daga arewacin Najeriya ana tururuwa, ana komawa, ana mubaya'a ga shi shugaban ƙasa. Shin wannan mubaya'ar ga shugaban ƙasa ko jam'iyyar da shugaban ƙasa ke ciki za ta iya samar wa arewacin Najeriya ɗa mai ido?
A gaskiya ba za ta iya yi ba. A dalili ko shine cewa muddin ita jam'iyyar APC ba canza tsarin ta ta yi ba na wa'annan kudurce-kudurce wanda ya sa ba wai kawai arewa ta fi kokawa ne, amma kudurce-kudurcen Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin nan ba wanda ba ta shafa ba. Da aka janye misali tallafin mai, ba 'yan arewa kawai ya shafa ba. Da aka karya darajar naira, ba 'yan arewa ya kaɗai ya shafa ba. In batun hawa farashi ne, ba 'yan arewa kaɗai ya shafa ba. Ko ina ya shafe su, talaka yana ciki. Dalilin da yasa kaga ake taba kana arewa da kudu domin a kau da hankalin jama'a ne, shi sa ake ganin ake ta fito da shi batun arewa ce take magana take wannan abu. To amma ko me zai faru, muddin dai a ce wa'annan 'yan siyasar sun tafi can, to daga ƙarshe ko da sun ci zaɓen 2027, wannan kawai batun lokaci ne yanda za su zamanto a tsawon lokaci su kansu masu tururuwan za su faɗi ba nauyi, domin talaka ba zai zauna a ce jiddin wani harin ba wannan halin da yake ciki kuma ya zauna yana ta bin wa'annan shugabanni. Da haka wato kuskure ne, ko a ce dabarar rashin dabara ce da suke irin wannan dango, suke nuna kawai buƙatar kansu ce, ba ruwansu da buƙatar talaka ko buƙatar ƙasar. A yanzu kamar yadda na ce, za a iya cin nasara, amma gajeriyar nasara ce, amma a tsawon lokaci muddin ba ƙoƙari aka fito da a'i daga rogo ba, duk da tana kusa, ba fito da ita aka yi ba daga rogo, to gaskiya ƙasar za ta shiga wani hali.
Na'am.
Wanda kuma su za su ga cewa sun yi dabara ce gajeriya.
Na'am. To Farfesa, muna godiya, duk da mun baka wa'adi ɗan kaɗan ga kuma lokaci ya can mana, amma abubuwan da ka taɓo manyan abubuwa ne da fatan kan mutane zai waye. Ina ganin ƙila tattaunawa mu ta gaba ma nemi tattaunawa dangane da ɗabi'un 'yan Najeriya dangane da zaɓen jam'iyya mai ƙarfi kaɗai, ba duba waɗanda suka tsaya takara ba. Muna godiya, Prof.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan da ke tsangayar kimiyya.
Daga rogo?
Eh. Tattaunawa mu da Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke tsangayar kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero ta Kano kenan, inda ya yi sharhi akan abubuwa da dama kama daga tafiyar siyasa a matakin ƙasa zuwa ga yadda a nan arewacin Najeriya ake kokawa dangane da waɗansu ƙudure-ƙudure da ayyukan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da fatan an fahimta kuma an ilmantu.